Sananne ne, ƙwararre ne gurin taimakawa jam'iyya domin ta samu karɓuwa da kuma ɗan takara ya samu karɓuwa a gurin al'ummarsa. A yau shirin Idan Ka Ji Wani Ba Banza Ba Ne ya kamo mana babban kifi, wato ba kowa ba ne illa Architect Waziri Bulama. Masu kallo da sauraron mu, ku biyo mu sannu a hankali domin mu ji yadda tafiyarsa ta kasance.
Na gode Hajiya da wannan dama. Ni suna na Waziri Bulama, ni architect ne kuma fellow ne na Nigerian Institute of Architects. A yanzu haka ni na kwamitin amintattu na jam'iyyar APC wanda ake kira Board of Trustees ko All Progressives All National Advisory Council na party. Kafin nan na zama National Secretary na APC, kuma na yi abubuwa da yawa, na riƙe mukamai da yawa a cikin APC. Ni haifaffen ainihin garin Maiduguri ne. An haife ni a 1961. Sunan babana Malam Bulama Mustapha, sunan mamanmu Hajiya Hadiza Alkali. Duka almajirai ne, masanin addini da Kur'ani sosai. So na yi fara karatu na Maiduguri, daga nan na yi secondary a Monguno Secondary School. Bayan haka na zo na yi shekara 6 a Zaria, na yi first degree da masters, na gama masters degree ɗina 1985 a fannin architecture. Bayan haka na kama aiki da gwamnati a jihata, na yi kuma mai da aiki na zuwa federal government, na zama director na Physical Planning Unit na University of Maiduguri. Na zo na sauka daga aikin gwamnati as director Physical Planning Unit 1993 a nan Maiduguri. Daga nan sai na shiga harkan gine-gine da zane-zane na architecture. And bayan haka na je Ingila, na ɗauki master's degree in business administration a University of Bedfordshire. Sai na ci gaba da sana'ata, na zo na kuma shiga siyasa. And daga nan da na yi takara sau biyu, na taba yin takarar House of Reps a Maiduguri. Daga nan kuma na yi takarar gwamna 2011 a Maiduguri a jam'iyyar CPC. Na nemi ticket, amma unfortunately a primaries ɗin ba mu samu ba. Amma daga nan sai na zace na zo Abuja, na kama aiki da Presidential Campaign Council na President Muhammadu Buhari 2011 as director na strategy wajen shirye-shirye da tsare-tsare. So hakan nan dai muna ƙarƙashin shugaba Buhari har dai muka zo yau. Na cikin tafiyan nan na taba zama deputy director general na Presidential Campaign Council a 2019. Kuma a yanzu haka ina chairing Governing Council na Waziri Umaru Federal Polytechnic a birnin Kebbi. Bayan haka kuma shugabannin councils na polytechnics na Nigeria sun zaɓe ni as chairman na Committee of Chairman of Governing Councils na Federal Polytechnic na Nigeria. And kuma federal government sun nada ni a jagorancin wata committee da ake cewa 2019 Renegotiation Committee with the unions na polytechnic sector. So muna zama da unions na polytechnic, su ASUP da SSANIP da NASU, muna jin ƙorafe-ƙorafensu da damuwansu, kuma muna da muhawara da su wajen neman sulhu don a biya masu buƙata, a samu sulhu da wajen tabbatar da zaman lafiya a fannin polytechnics a Nigeria. Wato abin da zan tuna, mu da muke tare da President Muhammadu Buhari bayan zabe na 2011, inda ya tsaya zabe sau uku bai samu nasara ba.
Muka zanna muka yi nazari akan harkar tafiyan a siyasan Buhari da akidarsa da manufansa da abin da yake nema ya cimma a cikin tafiyar siyasa. So muka ga cewa shi Buhari abin da yake so ya tabbatar shine adalci a cikin tafiyan siyasa da kuma tafiyan gwamnati. So muka ce tunda yake kullum idan an shiga zaɓe ba a barin a yi adalci, ba a barin kuri'a ta tabbata. So muka ɗauki shawarar cewa a samu a yi a haɗa gwiwa da wasu jam'iyyoyi wanda su ma suna neman a yi gaskiya, a yi adalci, musamman ta a tabbatar da zabe na ainihi. So muka ba da shawara. Wannan shawarar nan shi President Muhammadu Buhari ya karɓa, ya kawo Board of Trustees na jam'iyyarmu ranar 7 watan Nuwamba na 2012. Aka yadda a cewa a nemi wasu a 'yan Najeriya wayanda suke son su tabbatar da adalci da gaskiya a al'amarin zaɓe da kuma tafiyar da al'amarin gwamnati. So wannan shi yasa aka tuntube su, a mutanen ACN musamman ma. Daga baya kuma mutanen ANPP suka yi joining namu, da kuma part of APGA da kuma part of PDP. Muka zanna muka yi meeting, muka fitar da suna APC a ran 6 ga watan February 2013. Daga nan dai aka samu aka ci gaba, aka samu rajista a watan June na 2013. So wato wannan haɗakan da aka yi ba wai kawai an yi haɗaka ne na masu neman ofis ba, a'a, mun yi wannan haɗaka ne don mu gyara tafiyan siyasa, a tabbatar da burin President Muhammadu Buhari cewa an yi siyasa mai inganci, an yi zaɓe mai inganci, kai an tabbatar cewa kuri'a na talaka ya tabbata. In mutum ya tuna tun shigan shi siyasa 2011, shi President Muhammadu Buhari ba wai neman mulki ko neman burin wani abin duniya ba ma wai niyansa ma ya shiga siyasa ba, tun da yake Allah ya riga ya albarkace shi da duk wayan abubuwan, ya zama president, ya zama komai da komai a Najeriya nan. So ya shiga siyasan nan ne da taimaka ya gyara tafiyan siyasa, a yi zaɓe mai kyau, a ba fair and fair elections, ba rigima, because duk problem na Nigeria tun daga independence 1960 zuwa yau, duk faduwan gwamnati da rigingimu da kashe-kashen nan duka yana faruwa ne don rashin yadda da ana mutane suna ga ba adalci a cikin abubuwan da ake. Idan an yi zaɓe, ba a barin zaɓe ya tabbata sosai, wannan rigima ya shigo, a yi kashe-kashe, wasu sojoji masu zo su karɓar mulkin, a yi wannan, a yi wannan. So shi President Muhammadu Buhari ya sa akidarsa, niyyarsa cewa idan an gyara tafiyan a zaɓe da siyasa, insha Allah za a samu stability a Nigeria mafi inganci, za a samu zaman lafiya, sai hankalin kowa ya koma wajen wato development da progress da gyara ƙasa. Well, wato a maganan bayanin da muke yi, wato yana gamsarwa da mutane cewa wannan siyasa da muke yi, musamman ma mu da muke a irin tafarki da kuma akida na President Muhammadu Buhari, ba wai siyasa ne na burin ɗan takaran ba, siyasa ne na gyara wato zaman Najeriya, tsare-tsare a Najeriya inda za a samu adalci da gaskiya da wato transparency da accountability. Wato so shi yasa mutane a bayyane, komai a yi shi a bayyane, ba son kai. So wannan shi sa mutane suna fahimtar abin da ake ciki yanzu. For instance, zuwa kamar 20 this 20 23 ɗin nan, shi President Muhammadu Buhari na da ya ce shi da kansa bai da niyan tazarce, duk da yake cewa duk mutanenmu na APC suna yabansa, suna respecting nashi sosai. Na biyu, shi ya ce ba zai imposing kowa akan jam'iyya ba ko kuma akan mutanen Najeriya ba. Zai bar mu a cikin partin a mu zabi, mu fitar da wanda muka ya dace. Shi da kawai da from time to time yana kira mu ya ce, "A'a, wannan abin fa ku yi hattara, ku yi tunani, ku haɗa kai, Kusan wannan abin da ake a cikin siyasan nan abu ne mai muhimmanci, mai ma'ana. So wannan abin, wato shi siyasar da President Muhammadu Buhari ya yi da kuma wannan akida da ya yi, ai mutane suna ganewa cewa siyasan nan ya ɗauki salo mai kyau. So shi yasa idan mun bayyana mutane suna ganewa. A musamman ni dai ko a yau ɗin nan, ko a yau ɗin yanzu ma ba wai tsaya zaɓe nake yi ba, ba takara nake yi ba, ba wani abu nake yi ba. Ni dai interest ni na buri na a siyasance ya cika, don duk alkawarin da shi President Muhammadu Buhari ya ɗauka wajen gyara zaɓe da kuma tsara tafiyan gwamnati, ya samu wannan burin ya cika. Da farko ya ce a katsa, a tsare, a raka, a jira da meme nan. To wannan har yau wannan abin ya tabbatar. Wannan ni yana bani sha'awa. Kuma harkan gwamnatin nan, President Muhammadu Buhari ya yi, wato ya yi tafiyar da gwamnatin nan inda ba za a samu directly ya yi showing interest ko kuma ya yi showing wani a son kai a cikin harkan gwamnati ba. Wannan ma yana bani sha'awa. To ni kowa yanzu haka ni ina ga kwalliya ta, for me, kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Amma ni abu ɗaya da yake al'adarmu a Najeriya musamman ma, wato wanda yake bani takaici shine, na ɗaya, mutanenmu ba su san doka ba, ba su san, ba su fahimta wato wannan al'adan democracy ba. Yawancin mutanenmu suna ga kaman wayanda suke sama, domin maybe ko don al'adan irin tradition na da ko kuma na wato irin dogon mulkin soja da muka zanna an da waya, mutane suna ga kaman shi president ko kuma shugaba ko gwamna yana da absolute power, yana da power fiye da kowa, haka ya gani. Amma actually under democracy duka kowa da kowa na da iko. Kuma duk abubuwan da ake yi a hana mutane zaɓe duk illegalities ne, wanda idan an je kotu dole a yanzu haka ana warwarewa. So saboda haka wannan shi wannan abin yana bani takaici. Na biyu kuma, akwai wasu shugabanni a da yawa ko a cikin jam'iyyar mu, wato ba su fahimta kuma ba su gane kuma ba sa son su bi wannan tsari da shi President Muhammadu Buhari ya yi laying ba, cewa bai kamata a yi showing interest a cikin mulki ko kuma a cikin harkan shugabanci na al'amarin jama'a ba. President Muhammadu Buhari yanzu yana da gyara tafiyan ne, ya nuna ga yadda za a yi abubuwa. Amma most of the other leaders wayanda suke da iko, particularly a jihohi, ba sa bari a wannan irin tsarin nan ya tabbatar tsarin ya zama shine a yake gaba, ba wai cewa okay, wannan candidate na governor, wannan candidate na chairman, wannan, hakan nan. So shi President Muhammadu Buhari ya yi wannan abin iya dai gurgudu, ya nuna example. Amma abin takaici shine wato most other leaders ba su bi wannan tsarin da ya fitar ba. So wannan shi ma yana bani takaici a cikin actually tafiyan siyasa. Amma dai yau da gobe abubuwa za su gyaru, don mutane yanzu sun fahimta cewa wato kuriya na da muhimmanci, kuma wannan kuriyan nan za ta iya canza, za ta iya kawo canji, kuma suna da wannan power, sun san da haka. So da hankali insha Allah dai a zuwa gaba abubuwa za su gyaru, za su yi reaching level da kowa zai gamsu in an yi haƙuri. Eh to, clearly duk mutanen da wayanda muke mu'amala da su, ko kuma duk inda lokacin da muke mu'amala da su, muna bayyana wa mutane cewa shi harkar siyasar nan harka ce ta jama'a, kuma abu ne wato yana bukatan haƙuri, yana bukatan sacrifice, kuma abu ne wato shi reward ɗin wato yakan zo daga gurin, ba wai yau ne za ka ga reward na yin abu mai kyau ba. Taimaka mutane wajen fahimtar abubuwa, wajen fahimtar sha'anin duniya, sha'anin ƙasa, Da dai irin wayannan abubuwan. So because most people, yawancin mutane suna cikin siyasan nan da don biyan buri na yanzu yanzu. Wani ya shiga power ya samu House of Assembly ko councilor ko reps, wani ya samu in ya shiga ya samu arziki, ya gina babban gida ko ya sayi motoci, ya yi aure da irin abubuwan nan. Amma ainihi wato ita siyasa, wato ma'anan siyasa da kuma wato shi amfanin shugabanci shine a yi jama'a, ba wai ci gaba naka ba, a ci gaban duka jama'a da kuma ƙasa. So da hankali dai muna ta bayyana. Ni da kaina, ni am a professional, ni am an architect, ina da masters in architecture, ina da masters in entrepreneurship and so on. Amma ina cikin harkar nan, da kyar ma nake samu lokaci in yi sana'a. A kullum dai muna mu'amala da mutane, mu yi bayanai, mu yi guiding mutane zuwa wannan ko kuma zuwa wancan, don dai a samu fahimta da zaman lafiya a ƙasa. Eh to, ni da kaina wato na tashi a ƙarƙashin mutane ne wayanda an san su da wato empathy, abin da ake cewa da Hausa, da I don't know da Hausa, wato wayanda suna taimaka mutane, musamman suna da interest in progress na mutane. Ni ci gaban mutane sosai. Ni lokacin da babanmu ya rasu 1974, ni still na, I was young, amma akwai yan uwana, musamman Shatima Muhammad Bulama, former MD na Bank of the North, da kuma Engineer Mustapha Bulama, marigayi, Allah ji kansa, president na Nigerian Society of Engineers, da kuma mamanmu, wanda suka yi guiding dinmu, suka koya mana wato amfanin good life da kuma hard work da kuma respect and humility. So wayannan abubuwan shi ke guiding dinmu. Ni da kaina wayannan sun yi guiding ɗina, duk da wato duk da irin nasarorin da muka samu bisa ga wannan taimakon da suka yi mana, duk da level da muka yi reaching in life, kamar har national secretary of board of trustees at this my age, wato muna mu'amala da mutane kamar mu ba komai ba ne. So wannan abin wato shi sa relationship namu da mutane yana da kyau, kuma muna samun fahimta a gurin mutane sosai. Mutane suna yi mana bayani, muna jin su, kuma mun yi bayani suna ji. Akwai trust tsakaninmu da mutane. So shi wannan abin ne yake bani alfahari actually a cikin al'amarin siyasa. Wato actually da na zama national secretary, na yi discovering cewa even though ita jam'iyya, wato jam'iyya wato wata ƙungiya ce wanda ta fi ko wadda irin ƙungiya, ko irin ƙungiya a cikin kasa, because a nan jam'iyya ce ake tantance a fitar da shugabanni wanda za su mulki kasa, daga shugaban kasa zuwa gwamnoni, zuwa senators, House of Reps, har zuwa councilor. Wannan organization ɗin, wato a yanzu haka ko probably sabili da ita democracy ba ta kware sosai ba, to ita jam'iyya ba ta da bureaucracy, abin da ake cewa engine room, ma'aikata da kayan aiki da tsare-tsare masu inganci wanda za ta tabbatar da wato adalci a wajen masu neman takara da kuma mutanen ƙasan, because a cikin ƙasan nan akwai jihohi da yawa, akwai kabilu da yawa, addinai da yawa, amma a constitution only ta jam'iyya ce za a iya a hadu a yi siyasa. Amma ita jam'iyyan ba ta da ƙarfi da za ta tabbatar da wato mediation da kuma resources da kuma logistics and other things. Wannan na yi observing Ina dama ƙoƙari ne in samu in bayyana shugabanninmu su gane, mu ƙarfafa, mu gina jam'iyya sosai, so that jam'iyya ta zama tana da ƙarfi, jam'iyya tana da akida, akida wato manufofi wanda koyaushe idan an ce APC, mutane za su ce, "Eh, wannan jam'iyyar nan ta tsaya ga irin akidoji, ga irin manufofi, ga irin abubuwan da, you know, take so ta yi wa jama'a a Najeriya." To wayannan babu a jam'iyyan. So ina sai dama samun yi aiki da shugabannin duka mu yi wannan abin. Unfortunately kuma ba mu daɗe a gurin ba. So aka zo aka samu sauyi. So amma dai halin da muke ciki, wannan aiki ne wato za mu ci gaba. Even a yanzu haka, as member of board of trustees, zan iya ba da shawara from time to time, kuma as member na Presidential Campaign Council da kuma Independent Campaign Council na presidential election, za mu dinga ba da shawara. Ni a ganina, shawarar da zan ba matasa maza da mata shine arzikin da Allah ba dan adam, na ɗaya hankali, na biyu lafiyan jiki, na uku lokaci, na huɗu freedom, right na mutum, ka yi abin da kake so, ka tsaya a inda kake so, ka kwanta, ka kwana. Wannan ba arzikin da ya fi wayannan abubuwan. So ni tun da yake kowa yana da, kowane matasa yana da wannan arzikin, ya yi amfani da wannan arzikin nan wajen kara wato asset ɗin shi. Na ɗaya, ilimi. Mutum kar ya bata lokaci akan komai, entertainment da videos da meme. Kullum mutum ya kara iliminsa na sana'a ko ya kara iliminsa na addini da akida na addini, yadda mutum zai kara sani, fahimta, bauta su da Allah. Da kuma sana'a ɗin nan, mutum wanda ya yi secondary school, ya samu diploma, ya samu NCE, ya samu degree, ya samu masters, ya samu, ya kuma a kara degree, a kara diploma. Mutum
suna rena sana'a.
A to ai sana'an nan ko ba duk wato mutum da ya raina sana'a bai san amfanin kansa ba. Because yanzu haka ai dalilin da ya sa ilimin sana'a ko kuma ilimin nan yanzu haka ba samun aiki shine shi abin da ya sa is kaman a ƙasan ne masana'antu da guraren da za su yi absorbing mutane su yi aiki suna karanci sosai. Amma a yanzu haka yadda President Muhammadu Buhari ya dage da yadda APC government ɗin sun dage za su gyara musamman harkan wuta. Idan ana za a samu wadataccen, kuma insha Allah very soon za a samu wadataccen wuta, zai tada wannan industries ɗin nan duka. Za ga cewa duk masu ilimi, masu diploma ko secondary school duka za su samu abin yi. Saboda haka mutum ya zanna a shirye ko ina mutum yake, because very soon, you know, za a fara neman masu ilimi wayanda suna da fahimta a su yi aiki. So saboda haka a dinga da neman ilimi, a dinga wato na biyu, ilimi both na sana'a da kuma mutum kar ya raina sana'a. So wannan is very important. Kuma mutum don Allah a bar wato harkan akida cewa okay, ai wannan akidan wannan addini ya fi wancan kyau, ya fi wannan kyau, ya fi wannan kyau. Mutum da ya yi akidansa, kar ya yi judging akidan wani. Duk dai wanda ya yarda da abin da yake yi, musamman ma na ibada, ya yi abin da ya sani kuma ya lura da aikinsa. A barwa Allah saura, because dukanmu na Allah ne. Amma extremism ɗin nan, wato idan an tsananta, an yi zurfi a cikin akidan nan, yana kawo rarrabuwan kai har ma ya kai mutum rudani. Wannan clearly, wannan ma is abu ne wato zan yi cautioning matasa mu na arewa musamman da kuma Najeriya gaba ɗaya. Ni, of course, first, na wato yare da nake ji sosai kuma na fahimta sosai shine yaren da na koya sosai, Turanci. Because Turancin, you know, yaren sana'a ce kuma an koyar mu da shi.
Hausawa da Kanuri su ji kasa.
Ah, no, ai mun tashi da Hausa, da Kanuri da kuma Hausa. Eh, mun tashi da Kanuri da Hausa, amma dai ina son in yi improving a Larabci da kuma da French da kuma Filanci. Ina so in Filatanci, su ukun nan ina son yi improving sosai don in kara mu'amala da mutane. Amma dai yanzu haka Hausa, Kanuri da English na yi su, na yi dai da gwargwado, ya gwargwado. Wato mu a Musulmi ai muna da hero, muna da shi Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda already Allah ya yi shi model. Actually shi ne wato na farko wanda yake da yake number one leader da muke kwaikwayo da shi. Amma luckily, you see, wallahi ni Allah ya kawo ni kusa da mutane da yawa ma, wato wanda sun yi impacting life ina, life na su is admirable. Akwai mutane da yawa wanda suke who are very kind and generous. Akwai wanda ba sa fushi, akwai wanda sam ba sa gajiya da taimako, akwai wanda sam a irin wato suna yin abu tsakaninsu da Allah, ba sa son ma wani ya sani abin da sun yi da wani hannun dama ba, ko hannunsu na hagu bai sani ba. Akwai irinsu da yawa wanda ma kuma a yanzu haka ba zai ma ba za su so ma in yi mentioning sunansu ba, amma dai na yi mu'amala da su kuma su da yawa. Kuma irin wayannan ina kwaikwayo, ina koya da halinsu, kuma ina alfahari da halayensu. A ni ina son miyan kuka. Ina kullum ina, I mean, every day ina son miyan kuka, ko da wani irin tuwo dai, ko burabusko musamman, ko tuwo na semovita, ko na corn da dai haka.
Masu kallo da sauraronmu, da fatan kun ilmantu da tattaunawar da muka yi da babban baƙonmu, wato Architect Waziri Bulama, kuma da fatan wannan tattaunawa za ta zama izina ga 'yan baya domin ku san cewa a Arewa fa muna da jajirtattun mutane waɗanda suke tsaye akan al'amuranmu. Saboda haka, a madadin shi babban baƙonmu, wato Architect Waziri Bulama, da kuma wanda suka taimaka wannan shirin na Idan Ka Ji Wane Ba Banza Ba ya kammala, ni Hindatu Bashir Na'ibi nake cewa sai wani makon idan Allah ya sake sada mu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.